Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu ta Babura Hausa TV, tashan nan da ke ilmantarwa kuma ta faɗakar ta nishaɗantar da masu sauraro. To har yanzu dai muna nan a cikin littafinmu mai suna 'Yar Jagora, Kishi ko Butulci, takensa kenan, Kishi ko Butulci. Sunana Ɗan Malam Babura, ni na rubuta kuma nake karantawa. Ku yi mana subscribe, ku yi like, ku taɓa alamar ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗora shiri a kan lokaci. Mun gode.
Washe gari Yabi ta shirya ta tafi gurin boka a daji, ta zayyana duk buƙatarta da yadda take so abu ya kasance. Ta ce, "Boka, kaji kaji yadda muka yi da wannan yaro, ni kuwa yanzu ya shiga raina, ina buƙatar shi kullum a makwancina. Gashi kuwa ya tafi bai dawo ba, ina tsoron ya bijire, kuma ya bankaɗa asirina a wajen mijina da jama'an gari. Don haka komai ka buƙata nan ina baka shi. Ni dai a juyar da tunaninsa, a rufe bakinsa, ya zo min da kansa yana nema idan na hana shi. Sanda na neme shi kuwa ya zo min da hanzari." Boka ya amsa mata da aikinta ya zo inda za a cika shi. Kuma a nan ne shaiɗancin bokaye ya ƙara sauka kan Yabi. Boka ya ce mata aiki zai haɗu, amma mahaɗan aiki dole sai an yi amfani da maniyyinta. A ƙarshe dai boka ya ce mata idan ta shirya to ta zo ya kwanta da ita domin a ɗauki abin da ake buƙata a haɗa asirin da za a haɗa da shi. Yabi ta ce ai ita yanzu ma a shirye take. Boka ya sharara wata dariya mai sauti, ya nuna mata ɗaki, ya ce ta shiga ta jira shi. Zuwa gajeren lokaci boka ya tashi ya cire shigar da ke jikinsa ta gashi da ƙahon da yake kansa da faracen hannunsa, ya fito a ainihin mutum. Ashe komai sakawa ya ba siffarsa ba ce hakan. Nan fa ya shiga suka yi abin da suka yi, ya fito, ya mata wani turare ya sallame ta, ya ce ta je, Bala zai kawo kansa har inda take. Al'amarin Yabi kullum ƙara ta'azzara yake yi ta kowace fuska, cin amanar mijinta take yi babu ko alamun saurarawa. Tana keta haddin aurenta cikin kowane kaɗawar iska, mijinta kuwa ta ɓoye masa komai, babu abin da ya sani. Wanda ya sani ɗin kuma ba shi da ikon yin magana saboda ta rufe masa baki da asiri. Tun bayan da Yabi ta miƙa kanta ga boka akan wannan asiri da ta yi wa Bala, shikenan Bala ya rasa nutsuwa da ikon sarrafa kansa. Kullum yana jikin Yabi, igiyar aure akan Malam Yusuf, yunwar namiji kuwa ta sauke ta kan Bala. Kullum Bala yana gidan ubangidansa tare da Yabi, wataran ya kwana a nan, wataran kuma ya biya mata buƙatar ta ya tafi. Sai abin da ta ce a kansa. Bala ya zamo raƙumi da akala a wajen Yabi. Ko naman jikinsa ta ce ya yanko ya bata, zai bata babu musawa saboda yadda take juya shi. A kwana a tashi rayuwa tana tafiya, wata rana Malam Yusuf ya dawo gida daga fatauci, yana farin ciki saboda alkhairin da yake samu a wannan kasuwanci nasa. Bayan ya dawo gida kamar yadda ya saba, kullum sabbin halaye da ɗabi'u yake gani marasa kyawu ga Yabi. Haka dai yake jurewa, baya tanka mata, ba kuma ya koka wa kowa bare a ji abin da yake faruwa a gidansa. A wannan zaman gida kafin ya sake fita, sai ya shirya zuwa ganin ɗansa Auwalu da yake can hannun malami yana karatu. Ganin rayuwar da Yabi take yi, gashi ita ma ba ta da ilimi bare ta iya baiwa ɗansa Hamisu da ke gidan kullum yana ƙara wayo, yana zama saurayi. Ta yaya za ta iya ba shi tarbiyya bare ya sami ilimin addini? Don haka ya yi nufin shi ma ya kai shi gurin malami ya haɗa shi da ɗan uwansa Auwalu. A nan fa Yabi ta dire, ta ce sam ba zai yiwu a ɗauki ɗanta a kai shi wani almajirci da sunan karatu ba. Malam Yusuf ya yi bakin ƙoƙarinsa wajen Yabi ta yarda ta amince a kai Hamisu karatu, amma ta ƙi amincewa. Yabi Malam Yusuf ya ce, "Yabi, ki dubi girman Allah, ki duba rayuwar yaron ga. Kullum girma yake yi, kada ya tashi bai san komi ba duniyar nan. Kuma ni ba almajirci zai je ya riƙa yin bara ba, ba a wulaƙance zai zauna ba. Ga ɗan uwansa can Auwalu ya samu har izifi 30. Kullum yana shingen malaminsa. Abincinsa kullum har da ƙwandalar kashewarsa ina damƙawa a hannun malaminsa, ba shi zuwa bara. Sutura kuwa kullum cikin mai kyau yake. Ki wa Allah ki dubi ma'aiki, yaron ga Hamisu a kai shi karatu." Yabi ta ce, "Wallahi baka kai ba. Can je ka da abinka in dai Auwalu ne. Tunda ka kai shi ka wulaƙanta, ka raba shi da mahaifiya ta, ka ji na ce zan je ni dubo shi? Ai na bar maka shi, ba ni so in dai Auwalu ne. In ka so daga can ka ƙara gaba da shi. Hamisu kuwa ba shi zuwa ko'ina, ina tare da abina. Yau ban da rashin sanin darajar kai, wa zai kai ɗansa almajirci ya kama bara cikin tsimma?" Haka suka yi ta tirzawa a kan wannan magana, amma Yabi ta ƙi ta yarda a kai Hamisu karatu. Daga ƙarshe dole Malam Yusufu ya yi haƙuri ya fawwala wa Allah, ya tafi zuwa ga garin da malamin Auwalu yake domin ya kai masa ziyara. Zuwa yanzu Auwalu tuni ya girma ya zama saurayi, har ya samu haddar izifi 30 na Alƙur'ani mai girma, tun daga Nasi har zuwa Kafi. Malam Yusuf ya yi farin ciki sosai, ya ɗauko guzurin da ya zo da shi ya ba wa malamin, sannan ya ba da kuɗaɗe masu yawa ga malamin, sannan ya ba da na Auwalu saboda buƙatar yau da gobe. Kafin su yi sallama da malamin, wanda aboki ne na zangon karatu da Malam Yusuf tun a baya, ya lura ƙwarai da yanayinsa kamar akwai wata damuwa da ke cikin ransa. Malamin ya tambaye shi akan damuwar, amma da farko sai ya ɓoye bai bayyana ba. Sai da malamin ya matsa sannan Malam Yusuf ya buɗe masa cikinsa, ya bayyana masa damuwar da yake ciki akan iyalinsa, domin a yanzu banda munanan ɗabi'u na Yabi da yake cin karo da su kullum, ta kai a yanzu ba ta yadda su haɗa shimfiɗa da shi. Ya ce, "Ka dai ganni nan, ban taɓa kai iyalina ga magabatanta da sunan ƙara don a yi mata faɗa ba, amma ko kaɗan ba na jin daɗin zama da ita, ba sai na faɗi wani ɓangare ba, gaba ɗaya ta kowace fuska ba na jin daɗin zaman. Ina kallonta kawai a matsayin wata ƙaddara mai muni a rayuwa da Allah ya jarrabe ni." Sun tattauna sosai, malamin ya masa tambayoyi irin nasu na malamai, da ƙarshe kuwa ya tabbatar da Malam Yusuf tabbas bayan ɗabi'u marasa kyau na Yabi akwai asiri cikin lamarin. Malam Yusuf ya jijjiga ƙwarai da jin zancen asiri, to amma sai ya gaskata zancen da ya auna irin abubuwan da shi kansa yake yi a kan Yabi, wanda a baya ba ɗabi'unsa ba ne. Tabbas biri ya yi kama da mutum. Da ƙarshe dai malamin ya baiwa Malam Yusuf ‘yan taimako da addu'o'i da ya kamata ya mai da hankali a kansu kullum, sannan ya ba shi shawara a kan ya nemi matar aure mai ɗabi'u kyawawa ya ƙara aure. Bayan sun gama tattaunawar suka yi sallama, ya fito ya kira Auwalu ya shafa kansa ya sanya masa albarka ya yi musu sallama ya dawo gida. To masu sauraro, za mu kwana a nan sai kuma mun haɗa episode na gaba. Muna yi muku albishir masu bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu ta Ɓaɓura Hausa TV. Albishir muke yi muku da sabbin shirye-shiryenmu da za mu ƙaro muku a cikin wannan tasha tamu ta Ɓaɓura Hausa TV. Muna nan tafi da shirinmu na 'yan soyayya, wato Jagoran Masoya. Jagoran Masoya shiri ne da zai riƙa zuwar muku a wannan tasha tamu domin tattauna batutuwa na soyayya da suka shafi tsakanin masoya, domin magance matsaltsalin da suke faruwa tsakanin masoya, har ma da koya musu dabaru da hikimomin riƙe zuciyar wanda ake so domin kyautata alaƙar soyayya.
Bayan jagoran masoya, muna nan tafe da shirinmu mai taken Dandalin Fira. Hikimar kawo muku wannan shiri shine domin mu waiwaya mu tuna da al'adunmu na Bahaushe. Shirin zai mai da hankali wajen kawo muku takaitattun labarai irin na da masu ɗauke da azanci, hikima, karin magana, zaurance, taɓa-kalashi, a wasu lokutan har da abin haushi, kai har ma da tatsuniya. Takaitattun labarai za su kasance abokanan hirarku na kowane dare. Ku yi mana subscribe, ku yi like, ku taɓa alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryen namu da zarar mun ɗora a kan lokaci. Sunana Ɗan Malam Ɓaɓura.